Koriya ta Arewa. A yanzu yanzu, Kim Jong-un, shugaban ƙasar Koriya ta Arewa, ya tura daga ƙarfin gargaɗi ga tarayyar ƙasashen Turai da kuma ƙungiyar ƙawance ta NATO akan shiga rikici da ƙasar Rasha kai tsaye ka iya jefa ƙasar ta Koriya ta Arewa a ciki domin kariyar kai. Daga Tehran, babban birnin ƙasar Iran, rahotanni sun bayyana cewa an daƙile yunkurin juyin mulki akan jagoran juyin juya halin ƙasar, Sayyid Ayatollah Khamenei. Ƙasar Saudiya ta nuna matuƙar damuwa akan hare-haren dakarun sojin ƙasar Amurka akan cibiyoyin nukiliyan ƙasar Iran, tare da kira akan a koma teburin tattaunawa domin magance barkewar wani sabon rikici a nan gaba. Daga yankin kudancin China kuwa, tashin hankali ya ƙaru yayin da rundunar ƙasar Amurka ta Fifth Fleet ta ayyana cewa za ta iya ragargaza rundunar dakarun sojin ƙasar China a yayin da ake ƙara shiga tashin hankali akan yunkurin ƙasar na mamayar yankin Taiwan. Alexander Dugin, wani masanin siyasa ɗan ƙasar Rasha, ya yi gargaɗin cewa ƙasar Isra'ila na iya shigar da tarayyar Turai cikin rikici tsamo-tsamo. Sadiq Mahabir Arewa Presenter ke farin cikin kasancewa da ku a cikin shirin labarai da rahotannin na wannan rana. Mu shiga cikin rahoton kai tsaye. Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya aike da ƙarfin gargaɗi ga tarayyar Turai da NATO, inda ya bayyana cewa shiga rikici kai tsaye da ƙasar Rasha na iya kunne yarjejeniyar tsaro da ke tsakanin Rasha da ƙasar Koriya ta Arewa. Shugaban na Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya gargaɗi ƙungiyar ƙawance ta NATO, inda ya bayyana cewa shiga cikin rikici kai tsaye da ƙasar Rasha na iya tilasta kunne yarjejeniyar tsaro wadda ke aiki tsakanin ƙasar Rasha da kuma Pyongyang a nan take. A cewar rahotanni da kafofin watsa labarun gwamnatin ƙasar Koriya ta Arewa, Kim Jong-un ya bayyana cewa irin waɗannan al'amari a ƙasar Rasha, matuƙar tarayyar Turai ko kuma ƙungiyar ƙawance ta NATO ta yunƙurin shiga yaƙi kai tsaye da ƙasar Rasha, to Pyongyang za ta ɗauki wannan mataki a matsayin hari kai tsaye kan abokiyar ƙawancenta, kuma wannan al'amari zai sanya wa ƙasar Koriya ta Arewa kunne yarjejeniyar kare kai tsakanin ƙasarta da Rasha. Masu lura da al'amuran tsaro sun bayyana cewa wannan gargaɗi fa ya ɗaga hankalin duniya, musamman yadda al'amuran tsaro ke ƙara tashi tsakanin manyan ƙasashe a wannan lokaci. Masana tsaro dai tuni sun wallafa gargaɗi a baya-bayan nan cewa dukkanin wani kuskure a wannan lokaci ka iya haifar da faffaɗan rikici a duniya. Kawo yanzu dai babu wata muhimmiyar sanarwa daga ƙungiyar ƙawance ta NATO, sannan Rasha ma bar ce komai ba, yayin da aka bayyana cewa al'amura na ƙara ɗumi a yankin Pacific, gabashin Asiya da kuma tarayyar Turai a wannan wa'adi. Daga Iran, wasu rahotanni da ke fito a halin yanzu sun bayyana cewa an daƙile wani yunkurin babban juyin mulki akan jagoran juyin juya halin ƙasar Ayatollah Khamenei. Waɗansu rahotanni da ke yawo a yanzu yanzu sun bayyana cewa an daƙile wani babban yunkurin juyin mulki ga jagoran juyin juya halin ƙasar Iran, Sayyid Ayatollah Khamenei, wanda aka bayyana cewa idan wannan rahoto ya tabbata gaskiya, wannan shine yunkuri na farko da aka taɓa gabatarwa a ƙasar tun ƙarshen shekarar 1980s. Masu ido kan al'amuran duniya sun bayyana matuƙar damuwa akan cewa wannan yunkuri, duk da cewa ba a tabbatar da shi ba, amma zai iya ƙara zafafa al'amuran tsaro da kuma mai da hankali akan al'amuran da ƙasar Iran take kira kutse daga waje a wannan lokaci. Musamman ganin yadda ƙarin tashin hankali ke ƙara ruruwa tsakanin Amurka, Isra'ila da kuma ƙasar ta Iran. Masana a fannin tattalin arziki da tsaro kuma sun yi gargaɗin cewa dukkanin wani ƙarin tashin hankali a wannan yanki ka iya janyo babbar asara a kasuwannin kuɗi, kasuwannin makamashi da kuma abin da suka ƙara kira a matsayin ƙaruwar rikice-rikice, musamman a yankin da Gabas ta Tsakiya. A halin yanzu kasuwanni na cikin shirin yiwuwar sauyawar farashi yayin da masu zuba jari ke duba rahotannin da ke fitowa a gaba-gaba domin gudun samun barazanar tsaro a yankin. Tashin hankali ya karu inda ake zargin rundunar sojin ƙasar Amurka ka iya ragargazar sojin saman ƙasar China nan da wasu awanni. Ikirarin ya ƙara tayar da muhawara a sassan duniya, musamman a yankin na kudancin China, inda ake ci gaba da samun babban muhawara da kuma takatsantsan, musamman akan rundunar sojin ƙasar ta China da kuma na Amurka, a yayin da ƙasar ta China take yunkurin mamayar yankin na Taiwan. Idan rahoton namu ya leƙa zuwa Moscow a Rasha kuwa, wani masanin siyasar duniya Alexander Dugin ɗan ƙasar Rasha ya bayyana cewa ƙasar Isra'ila na iya jefa tarayyar Turai shiga cikin waɗansu rikici masu faɗi, inda ya bayyana cewa waɗansu ƙasashe da suka kasance abokan dabarar juna ka iya tsinta kansu a matsayin abokanan gaban juna dalilin abubuwan da ya ayyana akan ayyukan Isra'ila. Dugin ya gabatar da wannan furici ne a cikin wata tattaunawar siyasa, inda ya bayyana cewa irin waɗannan rikice-rikice ka iya ɗora wa tarayyar Turai wani nauyi na siyasa a kansu tare da ɓatawa da waɗansu ƙasashe wayanda ke waɗansu yankuna. Maganganun nasa sun haifar da tattaunawa da muhawara mai zafi a tarayyar European Union, yayin da wasu ke ayyana furcin nasa a matsayin wata alaƙa ta geopolitics mai matuƙar zafi, yayin da wasu kuma ke alamanta lamarin nasa a matsayin yunƙurin tabbatar da abin da yake faruwa a halin yanzu.
Wasu rahotanni daga fitattun masana a duniya da suka wallafa an bayyana cewa ƙasar Iran ta sayo da Rasha adadin makamai wanda suka kai dala biliyan 3 tun biyo bayan barkewar yaƙin Rasha da Ukraine. Waɗannan makamai sun haɗa da ballistic missiles da kuma makaman kariya daga sararin sama, al'amarin da aka bayyana cewa yana ƙara kwarjini da kuma ƙarfi ga rundunar sojin ta ƙasar Rasha a cikin fafatawarta. Masu sharhi kan lamuran tsaro na ganin wannan matsayin abin da yake ƙara bada haɗin gwiwar tsaro tsakanin Moscow da Tehran a lokacin da duniya ke shiga wani yanayi na zafafa al'amura. Saudi Arabia ta yi kira ga ƙasar Amurka akan ta mai da hankali gurin tattaunawa da samar da mafita akan abin da yake yunkurin wakana tsakanin ƙasar da ƙasar Iran, tare da yin kira akan matakan da ƙasar Amurka ta ɗauka a kwanakin baya na kai hari a cikin waɗansu cibiyoyin makaman nukiliya na ƙasar Iran a matsayin abin da ya saɓa wa doka da kuma ka'idar ƙasa da ƙasa. Daga Riyadh, ƙasar Saudi Arabia ta nuna matuƙar damuwa akan matakan da ƙasar Amurka ta ɗauka a watan Yuni na kai waɗansu hare-hare a cikin gidan ƙasar Iran, musamman guraren sarrafa makamashin nukiliyan nan. Yayin da Saudiya ta kira a wannan lokaci da ake ƙara samun tashe-tashen hankula akan a koma teburin tattaunawa domin gujewa abin da ka iya ƙara faɗaɗa wani rikicin a yankin na Gabas ta Tsakiya. Masu lura da lamuran tsaro a matakan duniya sun bayyana wannan matsaya ta Saudiya a matsayin wani yunkuri da take na samar da sahihancin tattaunawa tsakanin Tehran da Washington DC, musamman a lokacin da rikici tsakanin Amurka da ƙasar Iran ke ƙara matuƙar tsananta a wannan wa'adi. Ƙarshen labarai da rahotanni kenan. Allah ka bamu lafiya da zaman lafiya a sassan duniya tare da tare ƙasashen musulmai baki ɗaya. Amin summa amin. A yanzu yanzu ƙasar Amurka ta fidda gargaɗi ga 'yan ƙasarta akan su hanzarta barin cikin gidan ƙasar Iran baki ɗaya. A cikin waɗansu rahotanni daban, an bayyana cewa ƙasar Iran ta yi amfani da na'urorin soji gurin katse na'urar sadarwa ta Starlink daga sararin samaniyar ƙasar, abin da aka bayyana ƙasar Iran a matsayin ƙasa ta farko da taɓa aiwatar da wannan abu na ci gaba. Ƙasar Turkiyya ta yi gargaɗin cewa dukkanin wani tsoma baki a cikin gidan ƙasar Iran al'amarin da zai ƙara tayar da rikici, kuma rikicin ka iya shafar dukkanin yankin na Gabas Tsakiya da ƙasashen maƙota. Sadiq Ma'abir Arewa Firizanta ke farin cikin kasancewa da ku a cikin sabon kanin labarai da rahotannin na wannan safiya. Mu je cikin rahotannin gadan-gadan. A yanzu yanzu ƙasar Amurka ta gargaɗi 'yan ƙasarta da ke zaune a cikin gidan ƙasar Iran da su hanzarta ficewa. Wata hukuma da ake kira Visual Embassy a ƙasar Iran, wacce ta kasance mai lura da al'amuran waɗanda suka kasance ƙasar Amurka da ke zaune a cikin gidan ƙasar Iran, ta fitar da wata ƙarfin gargaɗi da kuma sanarwa cewa dukkanin waɗanda suka kasancewa 'yan ƙasar Amurka ne da ke rayuwa a cikin gidan ƙasar Iran da su hanzarta ficewa daga cikin ƙasar cikin gaggawa, kamar yadda rahotanni daga wannan hukuma suka tabbatar. Sanarwar wadda hukumar ta fitar ta bayyana cewa Iran na cikin yanayin zanga-zanga, wanda hakan kuma yake ƙara tada al'amura na maganganu na siyasa tsakanin ƙasar da Amurka. Akwai waɗansu abubuwa da ke iya yiwuwar ƙara kawo abubuwan taɓarɓarewar tsaro tsakanin ƙasar da Amurka, kamar yadda hukumar ta sanar. Haka kuma hukumar ta ambaci yiwuwar ɗaukan matakan soja daga waje. Akan haka take kira tare da umartar dukkanin waɗanda ke cikin yankin 'yan ƙasar Amurka da su hanzarta ficewa kafin al'amarin ya tsananta. Jami'an Amurka sun yi gargaɗi cewa al'amarin na iya ƙara taɓarɓarewa, kuma samun taimakon jakadanci a nan gaba abin ka iya kasancewa da matuƙar wahala. Saboda haka wannan umarni ne a matsayin duk wanda ya san yana daga cikin 'yan ƙasar Amurka mazauna ƙasar Iran da su hanzarta ficewa. Sannan hukumar ta nemi 'yan ƙasar da su hanzarta barin guraren da suke zuwa waɗansu gurare da ta kira mafi aminci idan hakan ya gaza yiwuwa. A ɓangare ɗaya, cikin waɗansu rahotanni wanda suka ba duniya matuƙar mamaki shine yanda Iran ta yi amfani da na'urar soja gurin katse sanannen network na Starlink, wanda ya kasance mallakin shahararren ɗan kasuwan nan Elon Musk a duk faɗin ƙasar. Waɗansu rahotanni sun tabbatar da cewa ƙasar Iran ta yi amfani da na'urar soji wanda ake kira military jammers gurin katse ko kuma gurin hana ayyukan fitaccen kamfanin Starlink network ɗinsa aiki a baki ɗaya faɗin ƙasar, lamarin da ya kasance na musamman. Sannan kuma ya kasance lamari Iran ta kasance ƙasa ta farko wacce ta fara aiwatar da wannan al'amari a duniya. A cewar wani shafin adawa na ƙasar Iran, Iran Wire, ya bayyana cewa a lokaci guda an samu katsewar network ɗin Starlink zuwa kaso 30, duk da kasancewar akwai dubban na'urorin Starlink na kewayawa a sararin samaniyar ƙasar Iran. Zuwa yanzu an bayyana cewa matakin ya kai zuwa kashi 80, lamarin da sanya network ɗin yake barazanar ɓacewa daga baki ɗaya ƙasar. Wasu masu sanya idanu akan harkokin fasaha sun bayyana yanayin a matsayin babban mataki gurin amfani da na'urori na fasaha gurin dakatar da duk abubuwan da ƙasa bata amince da su ba, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Sai dai kawo yanzu ba a samu cikakken bayani da kamfanin na Starlink ko kuma hukumomi na cikin gidan ƙasar Iran ba kan yadda aka aiwatar da wannan mataki. To amma.
Cikin wasu sabbin rahotanni da ƙasar Turkiyya, gwamnatin mulkin ƙasar ta yi gargaɗi cewa dukkan wani yunƙurin sanya hannu da ƙasashen waje akan abin da yake faruwa a cikin gidan ƙasar Iran, abin zai ƙara kawo taɓarɓarewar tsaro, al'amarin da ka iya shafar yankin baki ɗaya. A cikin wata sanarwa da mai magana da bakin jam'iyyar AK Party Umar Salik ya bayyana cewa Ankara ba ta da burin ganin tashin hankali ko kuma ɓarkewar rikici a tsakanin maƙociyarta Iran, wanda ta bayyana cewa wannan babban abun gudu ne kuma abu ne da ka iya yaɗuwa zuwa wasu sassa matuƙar ba a yi taka tsantsan wurin warware abin da ta kira tsoma baki daga ƙasashen waje ba. Ya bayyana cewa matsalolin cikin gidan ƙasar Iran matsala ce ta jama'a da kuma tattalin arziki, saboda haka abin da ya kamata shine warware waɗannan ƙalubale cikin tattaunawa da kuma shawarwari ba tare da ɗaukar tsoma baki ko kuma sanya hannu daga waɗansu ƙasa. Ƙarshen labarai da rahotannin kenan. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya a duniya baki ɗaya.
Ƙasar Rasha ta harbo shahararren jirgin saman yaƙi na ƙasar Ukraine, wato F-16. Shahararren jirgin yaƙin na F-16 ƙira ƙasar America, wanda yanzu ƙasar Ukraine take amfani da shi domin kai hare-hare. To ƙasar Rasha ta samu nasarar kakkaɓo shi da wannan makamin nata, wato S-300, wanda ake ce ma SAM. Wato RIA Novosti, kwamandan wannan rundunar mai kare sararin samaniya ta ƙasar Rasha, a halin yanzu ya hito ya bayanin cewa sun samu nasarar kakkaɓo jirgin ƙasar Ukraine, wato F-16. F-16 dai wani jirgi ne mai matsanancin tsada, kira ƙasar Amurka, wanda ke ba masoyanta, wanda kamin ma a sayan maka da wannan jirgi sai an tabbatar da cewa fa kai masoyan ƙasar Amerika ne kamin za a sayan maka da F-16 da kuma F-35. To a halin yanzu wannan F-16 din shine ƙasar Rasha ta kakkaɓo wannan da makamin nata na surface to air missile, wanda a halin yanzu take amfani da shi domin kare sararin samaniyar ta. To ƙasar Rasha ta harba shi, ta harba guda biyu, kamar yadda yake bayanin cewa da aka harba na farko ya lalata jirgin, ya ma jirgin illa, sai aka ƙara harba na biyu, wanda shine ya sa masa sanadiyyar kakkaɓe jirgin, ya ƙona jirgin gaba ɗaya, tashi jirgin daga aiki. Wannan dai wani strategy ne wanda ake amfani da shi domin kare sararin samaniya na ƙasashe, wanda ake amfani da S-300, wato shahararren air defense system ɗin na S-300, wanda shi ke aiki da wato SAM a halin yanzu. A halin yanzu dai ƙasar Rasha ta matsa ƙaimi tun biyo bayan kama mata jiragen da ƙasar America ta yi na mai, ta matsa ƙaimi wurin lugudan wuta zuwa ƙasar Ukraine, kasancewa shine kaɗai abin da za ta yi ta ɓata ma America rai, ta ɓata ma America tsari, sannan kuma ta sa America cikin ƙunshi, saboda ƙasar America tana tsoron abin da zai taɓa ƙasar Ukraine da ƙasar Yahudawa ta Isra'ila, ba ta son abin da zai ba su matsala. To ita kuma ƙasar Rasha ta zaɓi wannan tsari ne domin ta kuntata mata a yaƙin sunkurun da ake tsakanin Rasha da ƙasar America, kasancewa da Rasha da America ba abu ne mai sauƙi su tunkari junansu gaba da gaba ba. Sannan kuma a 'yan satuttukan nan ƙasar Ukraine ta ji a jikinta, sannan kuma ta samu kanta a cikin wani mawuyacin hali na fargaba, sannan kuma da tashin hankali biyo bayan hare-haren da ake tsananta mata a kowane lokaci a wannan yanki. A halin yanzu dai mu makiyan ƙasar America muna jin daɗin irin lugudan bala'in da ake yi zuwa Ukraine da kuma wasu ƙasashen da ba su da jituwa da wasu, ko kuma a ce ƙasashen da suke da jituwa da ƙasar America, kasancewa ita ƙasar America din yana da wuya a je kai tsaye a yi gaba da gaba da ita saboda yanayin ƙarfinta da kuma yanzu ganin cewa ita ce take faɗa a ji a wannan duniyar da muke ciki. To amma dai irin wannan su ne ake cewa ana kakkarya mata muƙamuƙai, ana kakkarya mata fuka-fukai, sannan kuma ana hana ta rawar gaba hantsi. Suna na John Tech, mai kawo muku rahoto kai tsaye daga gabas tsakiya sassan duniya gabaki ɗaya. Shin na dai san tabbas kun ji daɗi ta hanyar da aka kakkaɓo wannan jirgi F-16 ƙira ƙasar America, wanda ƙasar Ukraine take amfani da shi domin kai hare-hare zuwa ƙasar Rasha, wanda aka samu nasarar kakkaɓewa a halin yanzu. Biyo bayan jawabin kwamandan masu kare sararin samaniya na ƙasar Rasha a halin yanzu. Me ra'ayinku akan haka? Allah ya sa mu dace, na gode. Wato jama'a, yau na tabbatar da cewa ko horar kura bata kai tsoron Donald Trump da ƙasar America ba. A halin yanzu ne shugaban ƙasar America Donald Trump yana ta faɗa ma duniya cewa zai kai yaƙi, zai kai yaƙi zuwa Iran. Sannan kuma yana so ya kai hari Iran. To amma kuma manyan jigajigan gwamnatin shi har da mataimakin shugaban ƙasa bai so a kai hari Iran. Wato duk da wato ta da jijiyar wayan da shugaban ƙasar America Donald Trump yake yana cika baki akan cewa zai kai hari wato jamhuriyar musulunci. To amma top government official na ƙasar America har da mataimakin shugaban ƙasa JD Vance bai so a kai wannan hari. Saboda mi? Saboda sun ce suna so a amfani da hanyoyi ne da diplomasiya, ba ta zubar da jini, ba ta hari ba. Saboda an san wato ƙasar America idan har aka takale ta, to ko da fa ka fi ta ƙarfi, magana gaskiya sai ka ji ba daɗi. Saboda high range ballistic missile inda suke da suwa za su iya cimma kowace ƙasa a duniya. Sannan jamhuriyar musulunci wato ita ce take sayan mata da kaso 90 na man da take amfani da shi, wato 90% na man da ake amfani da shi a ƙasa wato China, wato daga jamhuriyar musulunci ake sayan shi. Sannan kuma ana sayan shi ne da kuɗi ɗan kaɗan, wato a arha ake sayan musu da shi. Saboda haka ba za su taɓa bari wani abu ya taɓa jamhuriyar musulunci ta Iran ba, ko ya yake za su bata kariya, saboda idan dai har ta rasa wannan man, to ƙasar America Idan dai har ƙasar China ta rasa wannan man da take samu a Jamhuriyar Musulunci ta Iran, to za ta samu na kasu a fannin man fetur ɗinta, sannan makamashin ta zai yi ƙasa sosai. Suna na John Tech, mai kawo muku rahoto kai tsaye daga gabas ta tsakiya sassan duniya gabaki ɗaya. Me ya ra'ayin ku tare da wannan rahoto na kawo muku na cewa kura ga tsoro gaban tsoro, wato ƙasar America tana son kai hari, tana tsoron abin da zai biyo baya? Allah ya sa mu dace, na gode. Duk da wato tare jijiyar wayan da shugaban ƙasar America Donald Trump yake yana cika baki akan cewa zai kai hari wato Jamhuriyar Musulunci, to amma top government official na ƙasar America har da mataimakin shugaban ƙasa JD Vance bai son a kai wannan hari. Saboda mi? Saboda sun ce suna so a amfani da hanyoyi ne da diplomasiya, ba ta zubar da jini, ba ta hari ba. Saboda an san wato ƙasar America idan har aka takale ta, to ko da fa ka fi ta ƙarfi, magana gaskiya sai ka ji ba daɗi, saboda high range ballistic missile ɗin da suke da suwa za su iya cimma kowace ƙasa a duniya. Wato Iran ce a halin yanzu ƙasar da idan za ta kai ma kowace ƙasa hari a duniya, ba sai ta yada zango a wata ƙasa ba, ba sai ta yi amfani da wani base na wata ƙasa ba, dama ba ta da shi. Sai dai ta ƙera makamin da zai iya kai mata hannunta duk ƙasar makiyanta. Duk makamin da za ta ƙera, tana duba nisan tazarar tsakaninta da makiyanta, wato zai ta auna wannan nisa sai ta ƙera wannan makami wanda zai iya kaiwa wani. Saboda idan dai har ƙasar China ta rasa wannan man da take samu a Jamhuriyar Musulunci ta Iran, to za ta samu na kasu a fannin man fetur ɗinta, sannan makamashin da zai yi ƙasa sosai. Suna na John Tech, mai kawo muku rahoto kai tsaye daga gabas ta tsakiya sassan duniya gabaki ɗaya. Me ya ra'ayin ku tare da wannan rahoto na kawo muku na cewa kura ga tsoro gaban tsoro, wato ƙasar America tana son kai hari, tana tsoron abin da zai biyo baya? Allah ya sa mu dace, na gode. To Iran ta ce ku shirya mutuwa. Wannan shine martanin ƙasar Iran ga ƙasar America tattare da cewa bayanin wai an haɗa alƙalumman cewa za a kawo jamhuriyar musulunci hari. To ga martanin ƙasar jamhuriyar musulunci ga America da ƙawayenta waɗanda za su taimaka mata domin kai ma jamhuriyar musulunci hari. Wato ministan harkokin tsaro Amir Nasir Zadeh ya bayyana mu duniya cewa fa za su tayar da kowace ƙasa aiki idan dai har aka kai ma jamhuriyar musulunci hari. Wato duk wani abin da ƙasar America ta mallaka a duniya, tun daga base base ɗinta da ke Middle East da wasu ƙasashe, da kamfanoninta da suke wata ƙasashe, da kuma masana'antunta, da ofisoshinta na diplomasiya, da duka wani abin da yake da alaka da Amerika, wato jamhuriyar musulunci za ta kai mai hari a duk ƙasar da yake, idan dai har Amerika ta yi aiki da daƙiƙanci ta domin kai mai jamhuriyar musulunci hari. Saboda haka ba wai ƙasar Amerika kaɗai ba, duk wata ƙasa da ta taimaka ma Amerika domin kai wannan hari. Kamar yadda kuka sani, idan dai za a kai ma jamhuriyar musulunci hari, to ana amfani da wani base ne na kusa da ita wanda suke Qatar ko wasu ƙasashen Larabawa da suke zagaye da ita jamhuriyar musulunci da Iran. Kasancewa a ɗauko hari daga ƙasar Amerika zuwa ƙasar Iran abin zai yi nisa, kasancewa da ƙasar Yahudawa ta Isra'ila za a iya kai hari zuwa ƙasar jamhuriyar musulunci Iran saboda ya ɗan kusa kusa akan ƙasar Amerika. To abinda jamhuriyar musulunci ta ce ta bakin ministan harkokin tsaron ƙasar ta cewa duk ƙasar da aka yi amfani da taƙi na ƙasar ta ƙwara guda aka kai wa jamhuriyar musulunci hari, to wannan ƙasar ta shiga cikin hari, sannan kuma Iran za ta ɗauki wannan ƙasar tamkar ita ce ta kai mata hari. Sannan duk wata ƙasa da aka yi amfani da makamin da aka kai wa jamhuriyar musulunci hari, to za a sa wannan ƙasar da ta sayar da wannan makamin a cikin ƙasar da za a yaƙa, saboda ya an tabbatar da cewa ta taimaka domin kai hari. Sannan duk wani sojan wata ƙasa da ya shiga kai wannan hari, to ƙasar shi ba za ta tsira ba. Wannan shi ake kira Operation No Nonsense. Kuma kamar yadda kuka gani jiya, 'yan majalisa a jamhuriyar musulunci sun rattaba hannu akan duk hari ɗaya da aka kai ma jamhuriyar musulunci, to jamhuriyar musulunci an yadda ta mai da ƙwara 10. Wato idan aka yi mata hari guda, za ta mai da hari 10, shine diya. Saboda haka kenan idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Wannan mataki mun ji daɗin shi, sannan haka muke fata, saboda munafukan ƙasashen da suke zagaye da jamhuriyar musulunci Iran, idan dai ba haka an ka musu ba, to dole za su taimaka ma Amerika da ƙasar Yahudawa da wata dama domin a yaƙi jamhuriyar musulunci Iran. Sannan sun manta ita kanta jamhuriyar musulunci katanga ce, shinge ce gare su. Ba wai ana ƙyale su ba ne dan Allah, ana ƙyale su ne dan saboda kawai jamhuriyar musulunci tana kusa da su, saboda gurin samun matsala. Wannan shine abin da ya fito yanzu da zafi zafin shi daga ma'aikatar tsaron ƙasar jamhuriyar musulunci Iran akan batun raɗe raɗin kai mata hari da ake yunkuri a halin yanzu. Sunana John Tech, mai kawo muku rahoto kai tsaye daga gabas da tsakiya sassan duniya gabaki ɗaya. Me ya ra'ayin ku tare da wannan rahoto na kawo muku da cewa ministan harkokin tsaron ƙasar jamhuriyar musulunci ya ce idan dai har aka kai ma jamhuriyar musulunci hari, duk wata ƙasa da ta taimaka ko ta bada kowace irin gudunmuwa akan kai ma wato jamhuriyar musulunci hari, sannan kuma da ita ƙasar America da duka bases ɗinta da suke ƙasashen duniya, za ta ɗauki kowace ƙasa a matsayin legitimate target, wato za ta farmake ta kawai kai tsaye saboda ta taimaka domin a kai mata hari. Allah ya samu dace. Iran ta tsorata, tana neman a tattauna da ƙasar Amerika domin a samu zaman lafiya. Duk wanda yake da wannan tunanin, to bai san wa ake ce ma Donald Trump ba, bai san yanayin ƙaryar Donald Trump ba, sannan bai san wani irin shahararren makaryaci ne Donald Trump ba. Wato shugaban ƙasar Amerika Donald Trump shine number one liar, wato makaryaci na farko a doron ƙasa a halin yanzu. Wai Iran ce za ta neme shi zaman sulhu domin kada ya kai mata hari? Never.
Har abada wallahi wannan ba zai tabbata ba. Wato gari abubuwan da ita ƙasar Amerika ta gindaya na cewa wai idan har Jamhuriyar Musulunci so a tattauna domin kar a kai mata hari, wai sai in an cika wa'innan sharuɗin, wai sai Jamhuriyar Musulunci ta yadda za ta bi wa'innan tsaruran, wai sai Jamhuriyar Musulunci za ta zubar da makamanta ta bi wannan tsari na Yahudu, wannan tsari na Yahudu. Ku kun san akan Jamhuriyar Musulunci ta bi wannan tsari, ƙara ta tashi aiki, ƙara kowa ya mutu a duniya wallahi. Kamar yadda Amerika ta ce wai Jamhuriyar Musulunci tana neman su tattauna domin kar a kai mata hari, wanda kuma ga criterias inda aka tsara wa'inda za a bi wai domin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta kwaci kanta a hannun Amerika, saboda kar ta ji tsoron Amerika ta kai mata hari. Na farko, Jamhuriyar Musulunci za ta dakatar da zanga-zangar da ake yi, ta biya ma wa'inda ke zanga-zangar buƙatar su. Ta farko kenan, ta tabbatar ta ma masu zanga-zanga abin da suke buƙata nan take, kuma a koma gida. Sannan na biyu, za a saki duka waɗanda aka kama da tada ƙayar baya a yayin zanga-zanga. Kar ku manta, 'yan leƙen asiri ne aka kakkama da masu ma Mossad da Amerika aiki, masu leƙen asiri. Wai kaji za a sake su. Na biyu kenan. Sai abu na uku. Abu na uku shine Jamhuriyar Musulunci za ta hannunta ma Amerika wato kg 408, 408 kilogram na enrichment uranium ɗinta wanda ta haɗa, wanda yanzu haka za a iya kera makamin ƙare dangi da shi har kilogram 408. Sannan kuma Jamhuriyar Musulunci za ta lalata shirinta na mallakan makamin ƙare dangi. Sannan kuma za ta rubuta cewa har abada babu ta babu magana bincike kan makamin ƙare dangi, wato na nukiliya. Sannan abu na biyar da za a yi kamin a zauna lafiya, ya zama wajibi Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta dawo a yarjejeniya ta abun nan ita IAEA. Sannan kuma Jamhuriyar Musulunci ta Iran sai ta tabbatar ma da duniya cewa za ta jaye goyon bayan da take ba Hezbollah, za ta jaye goyon bayan da take ba Ansarullah, za ta ba jaye goyon bayan da take ba Hamas. Wa'annan kungiyoyi da kuma duka wa'ansu kungiyoyi masu ikirarin jihadi da duniya da Jamhuriyar Musulunci ke ɗaukar nauyi, wai Jamhuriyar Musulunci za ta tabbatar da cewa ta cire hannunta daga gare su. Wai wa'annan su ne ƙarya da zuƙi ta mallan ƙasan Yahudawa. Yanzu ya za a kai yanzu a hankalinka, ya za a ce maka Jamhuriyar Musulunci za ta shiga irin wannan yarjejeniya? Ta ya hankalinka zai ɗaukar maka wai duk yaƙin da Jamhuriyar Musulunci da agwar da baya, wai yanzu ta shiga wannan yarjejeniya? Ai kowa ya gaya maka wannan magana ka san ƙarya ce, zuƙi ta mallace. Kai, wannan yarjejeniya, wa'annan ƙa'idodin, ko Ibrahim Traore na Burkina Faso ba isa a gindaya musu ba a ce dole sai ya bi su, balle Jamhuriyar Musulunci. Saboda haka ina so in ƙara tabbatar muku da cewa ku daina ɗaukan maganar Donald Trump, maƙaryaci ne. Donald Trump maƙaryaci ne. Amurka 'yar farfaganda ce, sannan tana amfani da kafafen yaɗa zumunta da kafafen watsa labarai na Yahudu domin su kare ma musulmi gwiwa, su kare ma 'yan gwagwarmaya gwiwa, sannan su nuna cewa Jamhuriyar Musulunci ta makara ko kuma ta karya. Wallahi tallahi sai dai a mutu, Jamhuriyar Musulunci ba za ta juya ba, ba za ta sauka kan kowace irin aƙida ƙwara guda, biyayya ko ɗaya akan wa'annan ba za ta yi ba. Kuma ku zuwa ku gani. Sannan mutanen Jamhuriyar Musulunci suna tare da gwamnati, suna tare da al'ummar su, sannan tana tare da jagoran addinin Musulunci Ayatullahi Ali Khamenei. Sannan kuma mu ma muna tare da su, muna goyon bayan su, sannan muna roƙon Allah ya ba su kariya akan duk wani tubu. Sunana John Tech, mai kawo muku rahoto kai tsaye da gabas tsakiya duniya gabaki ɗaya. Idan har kun yarda Donald Trump ƙarya yake yi, to mu haɗu da ku inda muka saba haɗuwa a to comment section. Allah ya sa mu dace. Na gode. Donald Trump, wallahi ba za ka iya ba. Jama'a, a halin yanzu duk wani Bayahude mai goyon bayan Donald Trump cikin shi ruwa, biyo bayan solidarity al'umma ƙasar Iran ga jagoran addinin Musulunci na Iran, Ayatullahi Ali Khamenei. Wai su sun ɗauka cewa wannan zanga-zangar da Iraniyawa ke yi suna yi ne don jin daɗin duniya. Ba haka bane, suna yi ne domin menene za a sauwaƙa ma rayuwarsu da shi domin su bauta ma ubangijinsu. Suna yi ne domin ya za su yi su maintaining kasuwanci su ci abinci domin su yi bauta. Su Iraniyawa, babban muradin makasudin zuwan su duniya, abin da suka ɗauka shine don su yi bauta. Shi yasa ake ganin su mafiya tsananin riko da addini a duniyar mu ta yau a halin yanzu. Idan aka ce ka kawo mutum wanda mafi kishin addini a duniyar Musulunci, ba Iraniya zaka kawo, shine number one. Sun fi kowa tsauri da nuna jajircewa da nuna cijewa akan abin da shafi addinin musu a halin yanzu. To su ƙasar Amurka sun ɗauka cewa wai wannan 'yan zanga-zangar da ake yi ta isa su juya ma jagora addinin Musulunci baya, su manta da kishin ƙasarsu, su manta da filar garkuwar riƙe ƙasarsu. Su fa ba irin butulu bane, su fa ba irin zuciyar Yahuda bace da Allah ke ma ni'ima suna butulcewa. Su fa Iraniyawa fa ba waɗanda ba su san da girman addinin su ko kuma girman Allah bane. Wallahi duk wanda ya masu kankara sai sun mai na itace. Wannan marching ɗin da miliyoyin Iraniya suka yi domin nuna goyon bayan su ga ƙasar su ta Iran da jagoran addinin Musulunci na Iran, mu ya kwantar muna da hankali. Da muna jin ɗarɗar, da muna jin wai ko akwai maƙarƙashiya, da muna jin wai ko Iraniyawa sun dawo daga riƙe jagoran addinin Musulunci. Ashe ba haka bane.
Suna yi ne domin haɓaka ƙasarsu, suna yi ne domin nuna hushinsu akan halin da ƙasar su take ciki, amma dai jagoran addinin Musulunci sun ce daram dam dam. Saboda haka wannan ya ishi ƙasar Amurka ƙalubale. Sannan yanzu za ku ji ƙasar Amurka ta rage magana cewa za ta kare martaba waɗannan mutanen, tunda ta gano cewa suna tare da jagoran addinin Musulunci. To amma sai dai akwai wata maƙarƙashiya da zan bayyana muku a ƙasan bidiyon nan da nake muku a halin yanzu, wanda ita yanzu ƙasar Amurka ɗin take kitsawa da ita da ƙungiyar European Union. A halin yanzu European Union suna nan suna kitsa ma Jamhuriyar Musulunci wani makirci, wanda sun ce sun dakatar da duka diplomats na Jamhuriyar Musulunci ta Iran a duka wasu zauruka na European Union. Sannan kuma ita ƙasar Amurka ta ƙaƙaba takunkumin kaso 25 ga duk wata ƙasa da take dillanci ko kasuwanci da Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Wato idan dai har kana sayan wani abu a wurin Jamhuriyar Musulunci ta Iran, to idan har zaka sayi wani abu a wurin America, bayan an siya abun, maybe in a ce abun a naira miliyan 100 za a sai shi, to bayan ka biya miliyan 100 na kuɗin kayan da ka saya, sannan sai ka biya miliyan 25 wannan na harajin wai hukunta kaɗan da aka yi dan saboda kana sayan abu hannun Jamhuriyar Musulunci ko kana sayan mata. That is 25% levy, ko kuma a ce 25% tariffs da za a sa. Suna na John Tech, mai kawo muku rahoto kai tsaye daga gabas tsakiya sun duniya gabaki ɗaya. Na san a halin yanzu da ni da kuka hankalin mu ya kwanta biyo bayan goyon bayan da Iraniya suka nuna ma jagoran addinin Musulunci da gwamnatin Masoud Pezeshkian da sauran duka jagororin ƙasar a halin yanzu, na cewa fa suna nan tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, sannan ba za su kware mai uwansu baya ba, saboda 'yan uwansu ne masoyansu.